Alhamdulillah jama'a, an hango jiragen ƙasar American wanda suke zaune a babban birnin Tel Aviv da kuma manya-manyan garuruwa na ƙasar mamaya, ana ta jide su, ana ficewa da su, musamman F-35 da F-15, wanda a yau ɗin aka hango bila adadin, wanda mallakin ƙasar America ne, wanda ƙasar America ta kawo wajen taimakawa wajen kare jamhuriya, a wajen kare ƙasar mamaya, da kuma amfani da su wajen kaiwa Iran hari, wanda a yau ɗin nan an hango ana ta kwashe su, jiragen yaƙi, kai a cikin ma har da kayayyakin yaƙi, wato kayayyakin faɗa sosai, ana ta fitar da su, wanda ana ganin cewa wannan abin yana nasaba ne da wani mummunan shiri da ake tunanin cewa za su ƙara kaiwa jamhuriyar musulunci, dan kun san ba za su haƙura ba fa, kamar yadda suka ɗau alƙawarin cewa dole sai dai ɗaya ta tafi ta bar ɗaya. Dole ba za su taɓa, saboda sun san cewa Iran annoba ce a tattare da su. Barin Iran kaman tada ƙasar mamaya ne. To an hango dai suna ta ɗauke wasu abubuwa masu muhimmanci a ƙasar mamaya, suna ta ɗauke su, suna fitar da su, suna maida su ƙasar Amerika, wanda a tunaninmu muke ganin cewa wannan wani shiri ne da wata dama da suke so su kai wani mummunan hari, da kuma in suka kai wannan mummunan hari, to suna tsoron murtanin da jamhuriyar musulunci za ta kai ne gurin jiragen su da gun kadarorin su da kuma guraren abin da suke ganin cewa idan aka lalata musu ba ƙaramin ɓanna za su yi ba. To amma da yake mahaukata ne, suka fara jide su, kuma sannan jide su ɗin, wai sun yadda su kai harin. Idan sun kai harin fa, wai sun yadda a dawo musu da harin, amma ba sa buƙatar wa'annan abubuwa, wato jiragen nasu masu tsada da kayakin faɗan su, kar a same shi a dake shi. To kuma dai cikin iko Allah muna ganin cewa sai dai a kwashe su gaba, wai na ƙasar mamaya kaɗai ba, da ma sauran munafukan ƙasashen musulman, sai dai a kwashe su gabaki ɗaya a maida su ƙasar America. Kuma mun tabbatar da cewa jirgi ba zai iya tashi daga ƙasar America ya zo ya yi wuta a jamhuriyar musulunci ya koma can ba. Dole dai sun buƙaci inda za su ajiye shi kusa da Iran ɗin kenan. Amma dai a yanzu suna nan suna ta cire manya-manyan abubuwa, suna ta ɗauke manya-manyan makamai, suna ta ɗauke abubuwa a cikin babba a ƙasar mamaya. Sannan kuma hakan suna yunƙurin ƙara shirya wani mummunan harin da suke ganin cewa kamar idan aka mai da hari ba za su jiki ba. Nan ko ba san cewa jamhuriyar musulunci mujiya ce ba mai gani da daddare, duk inda suka je tana kallon su kuma za ta bibiye su. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu ne abin yake da ake ta ƙara sabon shiri, sannan kuma su ne suke ta jawowa ake ƙara sabon shirin. Saboda haka mu zuba mu gani. Allah. Wannan shine kifi na ganin ka mai jarhoma. Jama'a, a yau ɗin an hango dubun dubatan sojojin ƙasar Amerika suna ta sauka a babban birnin Beirut na Lebanon kenan, wanda hakan yana nuna cewa ana tunanin cewa ƙasar Amerika za ta taimaka wa gwamnatin Lebanon da ƙoƙarin kutsawa su yi fito na fito da dakarun mai nasara wajen ƙwace musu makamansu kenan. A daidai lokacin da aka yi magana sulhu, za su yi amfani da sulhu da kuma yaudara, wanda za a haɗu da sojojin Lebanon ɗin da kuma sojojin ƙasar mamaya ɗin da kuma sojojin Amerika, wanda a yanzu abin da nake gaya muku cewa sojoji ana ta jibge su a babban birnin Beirut. Amma kuma wannan shirin ba zai taɓa yiwuwa ba salin alin. Dole sai sun haɓaka shirin da suke so su yi na yaƙar jamhuriyar musulunci a cikin kwana 4 da suka ba da. A cikin kwana 4 masu zuwa akwai tunanin cewa za duk da jamhuriyar musulunci bata tsaya ba, tana kai manya-manyan har-har, kuma ita ce ma za ta tsokalo su. To suna tunanin cewa a daidai lokacin da suka shagaltar da jamhuriyar musulunci, dan matsorata ne, in ma sun fara su suke guduwa. Amma dai a yanzu haka suna nan suna jibge sojoji, kuma ana tunanin cewa wa'annan sojojin za a haɗa kai da su da gwamnatin Labanan, sannan kuma da su kansu gwamnatin mamaya a ƙasar mamaya, da kuma kutsawa wajen yadda za su yi fito na fito da dakarun mai nasara wajen ƙwace musu makamansu da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya, wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To a yi shi yanzu wajen ɓangaren sulhun ba zai taɓa yiwuwa ba, an san jamhuriyar musulunci ba za ta bari ba. To shine ake so a ɗauke hankali a kan jamhuriyar musulunci da kai wannan hare-haren, dan suna so su yi komawa da ƙarfinsu, wanda an ga yadda suke ɗaɗɗauke abubuwansu a Middle East, musamman makamansu da jiragen yaƙin suna ta fitar da su, wanda ba a san shirin da za su yi ba. Amma dai ko da koma wani irin shiri za su yi, jamhuriyar musulunci tana kallon su kuma tana daidai da su, kuma za ta yi maganin su. To amma a yanzu a wannan karin ba wai ƙasar mamaya ce kaɗai za ta yi fito na fito da dakarun mai nasara ba, a'a, har da ita kanta gwamnatin Lebanon da kuma taimakawan sojojin ƙasar Amerika. Amma kuna tunanin cewa a daidai lokacin da suke tunanin cewa za su ɗauke wa jamhuriyar musulunci da kai mata hare-hare, kuna tunanin cewa ba za ta iya kai musu hare-hare ba? To wannan dai abin da suka tsara ne. Kun san kullum suna tsarawa ne, ita kuma idan ta fito da salonta tana warware musu ne a cikin lokaci ɗan kaɗan. Sai sun tsara tsarinsu, sun ajiye nan, sun ajiye nan, sun girke nan, sun yi komai, suna ganin komai zai tafi normal. To daga an fara game ɗin, daga an yi zuwa ɗaya, ba a zuwa na biyu, kawai sai a ƙara cewa to mu koma mu je mu ƙara shiri. To wannan shirin ma bi izinin Allah jamhuriyar musulunci za ta warware musu. In ba a yi sa'a ba, za ta yi dukan dukan duka duka ne, za ta dake su, kuma za ta dawo kuma ta dake su a cikin a ita kanta ƙasar Lebanon ɗin kenan. Ana tunanin cewa kamar wa'annan sojojin ma kamar sun shigo Makabartarsu ne. Duk da dai dakarunmu, dakarun mai nasara ma ba kyalle ba ne, ba su fito da ƙarfinsu ba ne, amma idan ta suka fuskanci cewa za a haɗa kai da gwamnatin a ce za a yaƙe su, to za a yi babu uwar bari ba, za a yaƙe su kuma za a yaƙi gwamnatin kuma za a ƙwace ƙasar. Ubangiji Allah ya samu dace. Aikin fa babba ne jama'a, sai da. To alhamdulillah jama'a, bayan kwana da Jamhuriyar Musulunci ta yi tana da gargazar ƙasashen da suke alaka da ƙasar America, ko kuma ce suke ɗaure musu gindi, da kuma da gargazar wato base base ɗin ƙasar America da kuma matatar mai da kuma ɓangaren wutan NEPA da jiya Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi, da kuma yaƙin da ta yi akan ruwa. To yanzu sun fita da majalisar shura, wato majalisar dokoki na Jamhuriyar Musulunci, sun ƙara fitar da wata sabuwar sanarwar na ɗaukan fansa, wanda suka ce dalilin kai hare-hare da aka yi a tashar jirgin ƙasar su, ko kuma ce lalata musu gadar jirgin ƙasa da ƙasar American ta yi, to za su fara ɗaukan fansa daga yau ɗin nan. Za su dinga bin duk wasu kadarorin ƙasar American wanda take da shi, za su lalata shi dalilin kai musu hari da aka yi. Duk harin da aka yi jiya da farmakarsu da aka yi da ragargazarsu da aka yi, wannan duk ba fansa ba ne. Yanzu ne Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauki fansa akan wannan lalata mata gadar jirgin ƙasa da American ta yi. Ta ce za ta bi duk wani kadara na ƙasar American wanda take da shi a yankin Middle East, da dai bata fito ta ce ko Middle East ko kuma Europe ba. Ta ce duk wata kadara in dai ta shafi ƙasar American za ta lalata shi sakamakon wannan gadar jirgin ƙasar da jamhuriyar da ƙasar American ta lalata mata, wanda kuma ta ce za su fara aikin ne a cikin gaggawa. Sannan kuma idan ƙasar American ta yi yunkurin ɗauka mata, kai mata hari a duk abu ɗaya, to fa za su linka shi ne bila adadin, wanda duk da dai sun gudu, sun ga abin babu riba, suna nan suna ta bin hanyar yadda za su yi su yi sulhu, abin yaƙi. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai wannan mugayen hare-haren na fansar lalata mata gadar jirgin ƙasa da aka yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sannan kuma kowa ya kiyaye, a ci gaba da addu'a, saboda yanzu ne aka fara fa. Ba za fa su batta ba, dole wannan tsokali tsokalan za su dinga yi. Ita kuma ba za ta jure tsokali tsokala ba, za ta fi jurewa ne akan kawai ku fito mu haɗu kawai, mai karewa ta kare, kuma bi iznillahi su ne za su kare. Allah.
Akwai tsaro sosai a Najeriya. Yanzu ka tafi su Isra'ila mana, ka isa ka fito kai yawo? Su ba ƙasa bace? Mutane su rinka gane irin wannan. Ka tafi su Palestine, kaga tun da ka taso a rayuwarka yaƙi suke yi. To me ake yi a Najeriya ma da har mutane mu fa na gaya maka wannan abubuwan da suke tasowa a Najeriya, mutane ne suke kan ba shi da
Amma idan kika je irin su Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina, su ma akwai tsaro?
Alhamdulillah da tsaro, tunda mutane suna ai gashi ina gaya maka, ka tafi Isra'ila mana idan maganar rashin tsaro kake yi. Ka tafi Palestine, ka je ka ga yadda ake yaƙi da su, yaƙi ma fa suke yi.
Amma sunan ai yaƙi ne.
To ai shine to yaƙi. Allah na tuba, ai ba Allah, Allah ya Ubangiji Allah karka ka mana yaƙi Najeriya. Ai yaƙi duk inda yake masiba tana nan gurin a tattare. Kuma wannan abin irinsa zaka kalla ka ga yaro ƙarami ya fito ba inda zai je, bai san gurin wa.
Ka ji wawuya, jahila, daƙiƙiya, shegiya, karuwa, yar haram kawai, fasika, wanda bata ma san me duniya take tafiya ba. Ke yanzu ke ana maganar yaƙi har zaki kawo Isra'ila a ciki? Ke dan uwar kin san Isra'ila? Dan uwar kin san Isra'ila ko kin san Palestine din? Shegiya, ana magana cewa ana tayar da ƙauyuka, ana hana noma, ana nuno mutane, ana zane su, ana yi musu faɗe. Da yake dan uwarki ba ke aka kama ba, ba danginki aka kama ba, ba komai ake yi ba. Allah tsine muku albarka. Ku dai idan za ku samu uban kowa ma a kashe shi. Na rantse da Allah, mutanen arewa mu tashi, mu tashi tsaye. Na rantse da girman Allah, idan gwagwarmaya ta gwagwarmaya, idan ba kashe irin wa'annan mutanen aka yi ba ko, wallahi azim arewa ba ta samu zaman lafiya ba. Ke dan uwar kin san Isra'ila ko kin san Palestine din? To dan uwarki ko jiya jamhuriyar musulunci ta bamba mai Isra'ila. Za ki zo ki ce wai ka je Isra'ila mana. Ki yanzu duk abin da ake faɗa da irin ragargazatan da ake yi fa, su gani suke yanzu duk duniya saboda zunzurutun sun miƙa wuya, sun miƙa wa Yahudawan da arnan wuya, gani suke duk duniya yanzu ba inda ya kai Isra'ila zaman lafiya, ko kuma ba mutanen da suka kai su. Shegiya da kikiya, jahila, wuya, doguwa, doluwa kawai, karuwa, yar iska, shegiya. Da yake ba ke aka kama ba, ba uwarki aka kama ba, ba danginki aka kama ba, ba garinku aka je aka tada ba, dan uwarku Najeriya tana zaune lafiya ko? To za ku ci uwarku, za mu fara cin uwarku ne la'ada a waje dan uwarku. Shegiya, karuwai, wanda kuka gama yawon tazubar, ba ku da aiki in banda wannan ministan ya kira ku, wannan ya kira ku ya kai ku Abuja a ci ku, wannan ba ku da aiki ya ɗauki kuɗi ya baku, shikenan a kashe uban kowa. Za mu fara cin uwarku ne, ƴaƴan shegu tsinannu kawai.
Wai a tafi Palestine. Ke za ki haɗa Palestine da ba gwara Palestine so dubu akan rikicin Najeriya ba, wayanda sun an kashe ma shahada suka yi. Amma ga 'yan ta'adda nan, saboda Allah ya haɗa mu da 'yan daudin sojoji lusarai, sun kasa kamar zaman lafiya, suna bi yau duk inda kika buɗe waya kina kallo ana sata, a kashe, a yanka, a yi faɗe dan uwarki, dan uwarki, wai zaman lafiya ake yi. Allah ya kawo masifa cikin gidanki dan uwarki, ki ji idan da daɗi. Shegiya, karuwa kawai, tsinanniya. Allah isa.